Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato Allah shiga bata malam, kuna jin mu ko Sheikh Sale Lazare?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان أجل الله تعالى فرجه الشريف.
Na'am. Alaikum assalam.
A taƙaice ni Salih Ahmed Lazare,
Na'am.
alaƙar mu da Sayyid Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah, ko ce alaƙar mu 'yan Nijar da Sayyid Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah, wata alaƙa ce wacce take kusan in kwatanta ta da alaƙar uba da 'ya'yansa.
Na'am. Na'am. Haka.
Saboda ko ba komai, da'awar Sayyid Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah ita ta zan musabbabin istifsari 'yan Nijar dubbansu, saboda kasancewar mu muna makwabtaka da Nijeriya kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ko ba komai, wannan ba Allah hakika tabbat ni kaina shakhsiyan na fahimci cewa bawa ne na Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da shiya.
Na'am. Na'am.
Saboda ni ina daga cikin mukaddaman ɗarikar Tijjaniya a wannan ƙasa ta Niger, kuma ni mutum ne mai yawan yawo a ƙasashen Afirka daban-daban.
Na'am. Haka.
To, hakika farko abin da ya fara haɗa ni da wannan bawan Allah, na shi yana magana ne akan hadisu sakalai,
Na'am.
cewa manzo ya bar mana alƙur'ani da itirarsa, ba ƙur'ani da hadisi ba. To a gaskiya da na yi ƙoƙari in tattara hujjoji a cikin littattafinmu na sunna don in je in ƙalubalance shi akan wannan maganar cewa lalle ƙur'ani da sunna ko ƙur'ani da hadisi manzo ya ce.
Mm.
To na yi bincike iya bincike na dukkan littafan da na mallaka da wanda ma ba ne da su na aro na nema, ya samu wuri guda wanda zan kafa hujja, zan kafa masa hujja. Ƙarshe dai na nema ban samu ba, dole na sallama.
Haka.
To cikin wannan yanayin ne sai na fara canza harshe na a wajen wa'azi da nake yi. In an kawo maganar 'yan shi'a cewa kaza kaza, sai in ce to da Allah jama'a dai mu dai bi a hankali, a yi ƙoƙari dai a haɗa kai. Wannan maganar ta haɗa kai sai ta ƙetara wala Allah ta isa gare su ne. To sai suka kira ni a wajen makon haɗin kai.
Haka.
To hadarta ta makon haɗin kai a wannan shekara, yau shekara 8 kenan zan ce. To maudu'in da aka bani shine muhimmancin haɗin kan musulmi. Na yi wannan jawabin na gama, to amma ina da sauran bin wasu abubuwa, sai ban taho ba, na zauna kamar ba kamar yadda sauran wanda ake gayyata suke yi, sun yi jawabin su su tafi.
Haka.
Ni tsayawa na yi, ina jiran lalle ina son sai mun keɓe ni da shi, akwai tambayoyin da nake so in masa, a tunani na ni zan kure shi da wannan tambayoyin. To Allah da ikonsa na yi mashi Malam Yakubu Yahaya magana cewa ina buƙatar mu keɓe da malam, aka kuma gaya masa kai tsaye.
Na'am.
Ya ce to babu damuwa, in an yi muzaharar maulidi an ƙare aka rufe muzahara, to ya same shi gida. To shikenan kuma na shirya, na rubuta tambayoyi na suna cikin aljihuna, ina jira a gan muzahara in same shi gida. Ni a lokacin ban da shakka zan kule shi. To ya aka yi da wannan bawa Allah ya zo jawabinsa da yi na rufe muzaharar maulidin wannan shekara, kusan kamar ni kaɗai ya mashiya.
Haka.
Saboda duk tambayoyin da na rubuta ina son masa su, sai da ya bani amsa su dalla dalla ɗaya bayan ɗaya.
Allahu akbar.
To daga nan ne dole na faɗi ne sujada ga Allah, sujudu shukur, na miƙa hannun bai'a ta zuwa ga wannan bawa Allah cewa jini na, ruhi na, komi na wa na miƙa masa, nace labbaika ya El-Zakzaky. Saboda a gani na in ban masa haka ba tabbas Allah ba zai bar ni ba.
Haka ne.
Saboda Allah ya nuna mini hujja mabayyaniya.
Haka ne.
Sai wa Allah godiya ya kai ni a wajen baban likitan da ya san ciwo na iya mini magani in warke tun ban kai ga kunya ba.
Haka ne. Eh, haka.
To don a taƙaice dai kusan wannan shine farkon alaƙa na da wannan bawan Allah.
Haka ne.
To kuma yanzu a tafiyar da muke, kamar yadda na faɗa, albarkacinsa, albarkacin da'awarsa, yan Nijar ban san adadin dubban da suka fahimci masanin Ahlul Baiti ba alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan da'awar tasu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka Mu matsayin mu da wannan bawa Allah matsayin uba ne da 'ya'yansa.
Haka ne.
Abin da ya faru a kansa, abin da kuma sojojin Najeriya suka aikata, wannan dabbanci ne, wanda abun takaici ne, abun bakin ciki ne.
Eh.
Mu muna ganin irin wannan ne a daular makiya Allah Yahudu akan 'yan uwanmu Falastinawa raunana.
Na'am.
Ban taɓa zato, ban taɓa tsammani akwai wata hukumar da za ta iya aikata irin wannan aika-aika akan 'yan ƙasar ta ba.
Na'am. Na'am.
Kisa irin na fitar hankali, sannan kuma da rusa gidaje.
Mm. Mm.
Don haka muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gaggauta bi mana kadin wannan zalunci, kuma wannan ba zai raba mu da malam ba in Allah ya so, da har abada muna nan tare da su in Allah ya so, da sai dai abun da ya ci gaba izinin Allah tabaraka wataala.
Mm. Insha to insha
Fatan mu Allah ya gaggauta fito mana da shi.
To amin amin.
Shahidan mu kuma Allah ya karɓe su, Allah ya hada su da tawagar Imam Husaini salamullahi alaihi.
Amin.
Marasa lafiyar mu Allah ya kara ba su sauƙi, wanda ake tsare da su Allah ya kwato mana su.
To amin amin. Amin.
Alhamdulillah.
To shikenan.
Karshen abin da zan iya faɗa akan wannan bawa Allah kenan, Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah.
To shikenan.
Masha Allah.
To mun gode akramakallah Sheikh Sale Lazar kenan daga Niger. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. To kamar yadda aka sani daman mun ta neman shi, muna ta samun matsalan hanya ɗin haka. To amma alhamdulillah yanzu mun sami shi akramakallah kuma ya yi mana bayani gamsasshe. Kuma insha Allah muna fata al'umma da suke sauraron mu sun ji wannan bayani da kunnen basira kuma sun fahimce shi. Allah ta'ala ya sa wannan bayani nasa ya mana amfani. Kuma akwai wata nukuta guda ɗaya da ya faɗa a ciki wanda kusan akan ta ce muke wannan tattaunawa namu na yau, wanda ya magana akan haɗin kai, wanda ya ji su Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yana kira a kai, wanda ya ce a bisa wannan ne har aka gayyace shi makon haɗin kai. Shi dai haɗin kan da muke magana na wahada wanda akramakallah ya ta mana bayani, wanda shi ne ya ce har akan shi ne aka gayyace shi kuma ya je ya amsa da sauran maluma da ake gayyatowa, kuma har a bisa wannan ne har ya faɗi iya fahimtar da ya yi ma malam. To Allah ya saka da alheri Sheikh Sale Lazare. Yanzu akramakallah daman a cikin bayanin mu kamun tseda ka kana mana maganan ra'ayin malaman makaranta Ahlus sunna da kuma Ahlul Baiti akan shi wannan magana na haɗin kai. Akramakallah sai ka ci gaba da mana bayani kamar yadda ka ɗoro.
Na ɗauko bayani akan cewa ainihin ita Azhar wato tana matsala ainihin marja'iyya ta makarantar Ahlus Sunna.
Haka.
To Sheikhul Azhar ana ganin sa a matsayin wani mufti ne na duniyar Ahlus Sunna.
Na duniya sunna haka.
To ainihin a Sheikhul Qummi tun wato ainihin wajejen yaƙin duniya na biyu kenan.
Haka.
Ya zamanto cewa ya je aikin hajji sai ya ga cewa ga wani bawan Allah ya zamanto cewa an yi sare masa wuya. Bayan an sare masa wuya wato akan saɓani na fahimta, sai abin ya tayar masa da hankali. Da abin ya tayar masa da hankali, da ya dawo sai ya ce to shikenan yanzu shi daga Qum yake, wato ainihin santa ta mabiya makarantar ahal cibiya.
Cibiya Ahlul Baiti haka.
Da haka sai ce to bari ya tafi cibiyar makarantar Ahlus Sunna domin ya je, idan ya je a wannan cibiya din ya zamanto cewa wannan matsalolin ya za a warware su.
Haka. Ya warware su.
A nan a lokacin wanda yake Sheikhul Azhar a lokacin shine a Sheikh Mahmud Shaltut.
Wato babban malami kenan wanda haka.
Shine Sheikhul Azhar a wannan lokacin. To sai ya zamanto cewa sun tattauna da shi kuma Allah ya sa sai ya fahimce shi akan cewa lallai saɓanin da ke tsakaninmu kada a kuskura ya zamanto cewa yana kaiwa ga irin wannan hali na har ana zub da jini. Alhamdulillahi a wannan lokacin suka tattauna, shine abin da muke faɗa, fa hadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idni. Kaga wannan Sheikh Salim yake gaya mana cewa yana da wasu tambayoyi ne da wasu matsaloli, amma a matsayinsa na malami, domin Sheikh Saleh Zazare malami ne, a matsayinsa na babban malami yana da tambaya, da ya ji amsar tambayan nan bai wata wata ba sai ya karɓi gaskiya.
Haka. Lallai babban malami ne a ƙasar Afirka.
Fa Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idhni. Wannan shine. To shi ma wannan Sheikh Shaltut, Sheikhul Azhar, muna maganan malamai.
Malamai.
Wato duk inda kaga an ƙi karɓar gaskiya akwai jahilci a cikin wannan abu, akwai shaidana a ciki. Inda ilimi yana sawa a ji tsoron Allah ne a karɓi gaskiya.
Haka ne.
Wannan Sheikh Shaltut menene sai da Sheikh Al-Sheikhul Qummi ya bujuro masa da wannan magana ta taqrib, cewa na'am, muna da mushtarakat, abubuwan da muka haɗu a kansu da yawa, mu ƙarfafa mu haɗu tare mu yi wa juna uzuri akan abubuwan da muka yi saɓani. Sheikh Shaltut sai ya karɓi albarkacin wannan karɓa ɗin ma har sai ya ga cewa ashe a fiƙihun Ahlul Bait akwai wasu fatawoyi ma da dama waɗanda ya zamanto cewa ma za su iya amfanar su. Don haka sai suka karɓe su har aka yi amfani da su a ƙasar Misir. Daga cikin magana da Sheikh Shaltut yake faɗa, yake cewa at-tauhid wal wahda hiya da'watul Islam. Sheikh Shaltut kenan yake cewa kun ga kalmar tauhid ko mu ce alwahada da abu ɗaya ne. Ya ce to wannan da'awa ce ta musulunci.
Musulunci haka.
Ba wai wani kira ne, a kiran musulunci ne yadda muka faɗi ayoyi, akwai kuma ruwayoyi daban-daban. Yake cewa kuntu awaddu an astati'a taswira hurriyatil madahib. Yace daman shi fa tuntuni yana son ya ga cewa an sami yanci, ba kawai mu zo gari mu ce fa kowa ko ya ƙi ko ya so fa sai yayi mazhaba kaza ba ko yayi aqida kaza ba. A'a, kowa ya zamanto cewa yana da yanci ya ga abin da ya nutsu da shi, domin addini nan da kake gani abu ne na nutsuwa, na nutsuwa cikin zuciya da kuma fahimta bisa dalilai.
Haka.
To duk wanda ya fahimci wani abu abinsa, mu kuma mai haƙuri da shi, sai mu zauna tare, dukkaninmu musulmai ne.
Musulmi ne.
Sheikh Shaltut ya ci gaba da cewa na'am, كنت أود أن أستطيع تصوير حرية المذاهب الصحيحة المستقلة على نهج الإسلام والتي كان عليها الأئمة الأعلام في تاريخها الفقهي. Ga abin da yake muhim yake ta fala yaz'umu ahadun annahu ata bil haqqi alladhi la miryata fi. Kada wani ya ce tuntuni ina so na daman ina san a ce an ba wa kowa yanci, an saka wa kowa marasa yayi addini, yayi fahimtarsa yadda ya fahimta, ba tare da kafirta wani ba, ba tare da la'antar wani ba. Mu zauna mu yi addinin nan, kowa mai haƙuri da juna. Sai yake ta kada wani faye riya cewa annahu ata bil haqqi alladhi la miryata fi, mutum ya zaton cewa wai shi ya zo da gaskiyar da babu wata gaskiya, ba kuskure a cikinta. Wa anna ala sa'irin nas an yattabi'u, yace kawai shi kadai yake da gaskiya, waninsa mushriki ne, kuma dole kowa sai ya bi shi, in ba haka ba hukuncinsa jininsa ya halatta, wal iyadu billahi. Wannan masifar da muke fama da ita, Allah ka kawo mana ƙarshen ta dan arzikin annabi. Sannan yake cewa walakin yaqulu hadha madhhabi, yace abin da ya kamata kawai in ce to ni dai an tambaye ka kai dai wani mazhab, ce to shi dai dan malikiya ne. Me mazhabarka ne? Mabiyin makarantar Ahlul Bait ne. Abin da za ka iya cewa kenan, wa ma wasala ilaihi juhudi, a iya ƙoƙari na wa ilimi, a iya ƙoƙari na da ilimi na fahimta ta kenan, iya abin da na fahimta kenan bisa ayoyi, bisa riwayoyi. Amma walastu abihu li ahadin taqlidi wattiba'i duna an yanzur, ban halatta wa wani ya zo ya yi taƙalidi da ni ko ya kwaikwaye ni ba, Ba tare da ya duba ya ga me nake ba.
Koyi ba.
Wato kada ka rufe ido kawai ka je kana yin abu, ka buɗe idon ka bisa ilimi, bisa imani, bisa fahimta, ka fahimci abu sannan ka aikata shi. Yake cewa ya'lam aina qultu fa inna ad-dalila in istaqama fa huwa umdati. Haka Sheikh Shaltut yana cewa shi yanzu fa mazhabarsa shine inda dalili ya kai. Ya ce yanzu mazhabarsa shine ina ne dalili ya tabbata cewa wannan abin gaskiya ne, shawa'un gaskiya na a mazhaba Ahlul Baiti ce in na ganta, kamar da Sheikh Salih Lazare ya faɗa.
Ya faɗa.
Bayan Allah haka suke.
In na ga gaskiya a mazhaba Ahlul Baiti, to inda gaskiyan nan take da to nan ne mazhabata.
Mm. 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 Kaga ku duk wa'annan dai Sheikh Shaltut babban malami ne a duniyar sunna da aka yi shi ya gabata.
Na'am, na'am, na'am,
Shi ma haka Sheikh Sale Lazare babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda a nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, ya yi shura da an san shi ƙwarai da gaske.
na'am, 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 masha Allah. To shine sai ke cewa wal hadithu in sahha fa huwa madhhabi.
Mm. Mm.
Idan an samu ga wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tabbatar da cewa abinda mabiya makaranta Ahlul Bait suke bi shine daidai, to shine mazhabata.
Mm. Haka. Haka. Mhm.
In an samu wani hadisi ya inganta cewa abinda kaza wani wanda ba irin aƙida ta yake ba ya faɗa, to ya ce shine mazhabata.
Mm. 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 Haka.
Wannan ku haka ya kamata mu kasance muna yin addini ala basira, ba addini kamar wasu suke faɗa ba.
Mm.
Wannan ahli sunna shine abin da muka gada daga kakanninmu, dole ne sai an yi abin da muka gada daga kakanmu.
Mm. Mm.
In abin addinin gado za a yi, sai mu ce wa mutanen Najeriya da ma sauran al'umma, gadon da aka yi tun da can shine bautar gumaka, bautar rana ne, bautar waye, ko ba haka bane?
Mm. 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 Haka.
Sai mutumin Kano ya koma bautar Tsumburbura domin ita aka gada, ko Barbushe.
Barbara haka. Haka ne. Eh.
Amma addinin nan ba gado ba ne.
Ba gado ba ne.
Abinda kafirai suka gaya wa annabawa kenan, suka ce ba za mu bar abin da iyayenmu da kakanninmu suke aikata ba.
Mm. Annabawa kenan. Eh. Mm. Mm.
Addinin musulunci fahimta ce bisa dalili, kuma la ikraha fi din.
Dalili ƙwarai da gaske. Fiddin. Mm.
Abinda ka fahimta, na'am, kai ka gaji makaranta Ahlus sunna a gidanku, kuma wataƙila kana da dalili, to ka je kai kayanka.
Mm. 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 Mm.
Wani kuma yanzu addinin nan fahimta ce, yana da wata fahimta da aya da riwaya, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
Sai ka ƙyale shi, shi ma ya addininsa.
Haka. Mm.
Babu wani wanda ya ce maka ka tirsasa wani.
Mm.
Kana da mukami ne, ba ka da mukami, babu wanda ya sa ka akan ka tirsasa wani ya wani abu wanda bai fahimce shi ba.
Mm. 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 Alaikum.
Wannan ta ɓangaren malaman.
Okay. To afwan malam, zan ɗan dakata da yake to ga ɗaya daga cikin baƙinmu wanda dama muke sa ran za mu same shi a waya, shine Dr. Shu'aibu. Dr. barka da shigowa wannan fili namu, muna maka barka da zuwa. Hello, Dr. Shu'aibu. Dr. Shu'aibu, kuna jin mu kuwa? Kuna jin mu ko Doctor? Ina ganin shi ma kila layin nashi mun sami matsalar shi. Doctor, kuna jin mu? To ina ganin shi ma layin nashi mun sami matsalar shi haka. To insha Allah za mu ci gaba alabashi daga baya in mun sami doctor ma tattauna da shi haka. To akramakallah, sai ka ci gaba da mana bayani haka.
Na yanzu mun ji ra'ayin Sheikh Shaltut.
Mm.
To ta ɓangaren makarantar Ahlul Bait, bari mu ji magana Allama Al'allama Al'amini, wato wanda ya wallafa wannan littafin Kitabul Ghadir.
Mm. Mhm.
Me yake faɗa? Shi ma dai da yake maganarsa da ya rubuta wasiƙa zuwa ga malaman Ahlus Sunna, shine yake cewa wa annal ara'a wal mu'taqadat fil mabadi wal madahib hurra.
Mm. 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 Mm.
Yace kun ga ra'ayoyi a cikin aƙidu, a cikin abubuwan da aka yi imani da su, da kuma abubuwan da suke cikin mazhaba, kowa yana da yanci.
Mm. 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 Wato kowa yana da ‘yanci nashi kenan.
Kowa yana da yanci.
Eh.
La tufsimul ukhuwa, wannan bambancin ra'ayi kada ya raba mana yan uwantaka ta wadda muka faɗa ta taƙarib ɗin nan, cewa mun haɗu akan abubuwa guda ɗaya, Allah ɗaya, annabin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alƙibla, ainihin alƙur'anin mu, azumi da duk abubuwan mu na addini duk ɗaya ne.
Mm. Mm. Allahu alaihi wa sallam. Mm. Azumi, haji, Alkur'ani, eh, duk an haɗu. Mm.
Yake faɗa sai yake cewa to wani saɓani kuma bayan wannan kada ya raba mana wannan yan uwantaka ɗin, wacce take cewa yan uwantaka ɗin nan Alƙur'ani ya zo mana da ita, yake ce mana innamal mu'minuna ikhwa.
Mm. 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 Haka. Mm. To insha Allah ga muna sa ran gashi kila mun sami doctor. To doctor, assalamu alaikum doctor. Assalamu alaikum doctor. Assalamu alaikum doctor. Kuna jin mu kuwa? Dr. Shu'aibu, kuna jin mu? Lallai hanyoyin suna da matsala. Dr. Shu'aibu, kuna jin mu? To lallai hanyoyin suna da matsala haka.
Amma dai in mun same shi dai za mu sake yin magana da shi haka insha Allah. To akramakallah, afwan, ku ci gaba da bayani.
Na'am. Shine yake ta wannan yan uwantaka din Allah ne ya haɗa, ya ce mu yan uwa ne. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwa, su mu'minai yan uwan juna ne.
'Yan uwan juna ne haka.
Don haka tunda duk min imani da Allah da manzon Allah da duk waɗannan abubuwan da muka faɗa, to mu yan uwan juna ne.
Haka.
Wani bambancin ra'ayi kada ya raba mana wannan yan uwantaka. Yake cewa walau balagal hiwaru fiha bayna ula'ikal ikhwan ashad, ko da cewa wato mun yi hiwari, mun tattauna a tsakanin mu, tattaunawa ta fahimta, mun kai ƙololuwa ma ba mu kai ga cewa mun fahimci juna yadda ya kamata ba, amma duk yanda saɓani ya kai, kada ya raba mana yan uwantakan nan tamu ta addini.
Kada ya raba wannan 'yan uwantaka ɗin haka.
Shine yake cewa nida'una inna ad-dina inda Allahil islam, kiranmu shine addinin nan na musulunci guda ɗaya ne, kuma waɗannan abubuwa da muka ce mun haɗu a kan sau su ne musuluncin nan.
Islam haka. Guda ɗaya ne. Su ne musulunci ɗin.
Wa shi'aruna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, takenmu shine la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzo ne na Allah.
Illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah. Gaskiya sai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan maganganun da yawa. Kawai nukuda ta ƙarshe da nake so in faɗa akan wannan shine wasu ƙasashen, mu kalli mamlakar Arabiyyar Saudiya me suke? Shine duk wanda bai yadda da aƙidarsu ta wahabiyanci ba.
To insha Allah, doctor, ga doctor na ya dawo. Doctor, barka da warhaka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam doctor, barka da warhaka.
Hakika muna cikin wani mawuyacin hali a yadda suke a yanzu nan.
To na'am. Haka.
Tun abubuwan da suka faru yau kwana 7 kenan da suka faru, muna cikin mawuyacin hali.
To ka ɗaga murya, ka ɗan ɗaga murya. Na'am.
Shugabanmu, jagoranmu, Said Ibrahim Zakzaki, har yanzu nan ba mu san takamaiman halin da ake ciki dangane da shi ba, yana hannunsu.
Na'am. Haka.
Sun kai shi asibiti ba su kai shi asibiti ba, ba mu sani ba, don ko sun mai halbi a wurare kusan biyar a cikinsa.
Eh.
Kuma yana hannunsu, babu wanda suka bari ya gan shi a ranar Litinin da suka ɗauke shi.
Haka. Eh.
Sannan kuma adadin waɗanda suke rashin lafiya ya wuce kusan 3,000, waɗanda suke da rauni da masu ƙananan rauni da masu manyan raunuka.
Eh. Na'am.
Sannan kuma cikinsu akwai waɗanda ke hannunsu, wasu suna mutuwa da an hana a ɗebe su a kai su wurin magani.
Ah, na'am.
Haka kuma akwai waɗanda bayan an yi rushe-rushe suna nan cikin ramuka da abin nan, su ma sun hana a je a kai masu agaji ta hanyar ƙungiyar Red Cross da Red Crescent.
Haka.
Sannan banda wannan akwai waɗanda suka ɗiba bayan sun halbe su sun kai su a ofishin 'yan sanda daban-daban, musamman a cikin garin Kaduna da sauran wurare. To a jiya sun saki mata da ƙananan yara, amma sauran mutane ba su sake su ba.
Haka.
Akwai cikinsu waɗanda suke mutuwa a nan hannunsu. Duk abin nan. So a taƙaice ba mu da adadin waɗanda suka yi shahada, amma muna da tabbaci waɗanda suka yi shahada da hannunsu da wanda suka yi shahada daga baya za su kai 1,500.
Na'am. Na'am. To shikenan insha Allah doctor, mun gode, za mu sake neman ka insha Allah ta yadda za mu ƙara samun wa'insu bayanai daga wurinka haka gobe in Allah ta'ala ya kai mu.
Muna da tabbaci cewa yaran malam guda uku sun sake yin shahada a wannan karo ɗin.
Na'am. Na'am.
Wato a taƙaice cikin shekara guda ɗin nan da ƴan watanni da suka wuce, shi malam Allah ya azurta shi da shahadan yaransa guda shida kenan, duka maza.
Na'am. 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 To shikenan insha Allah, mun gode doctor, Allah ya saka da alheri. Insha Allah za mu sake neman ka gobe don mu sake jin abun da halin da ake ciki. Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna ganin yadda ake ta fafatukan ganin an saki malam.
Na'am.
Kuma a nan ciki Duk da cikin mawuyacin hali da muke yi, kuma muna ci gaba da wannan fafatukan muga cewa an bayyana mana inda malaminmu yake, sannan an sake shi, an ba shi tabbacin duba lafiyansa da kuma sauran 'yan uwa wanda har yanzu nan ba mu san takamaiman a ina suke ba.
Na'am. Wannan fafutuka, na'am. Na'am. Haka. Haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne. To, haka ne. Allah ta'ala ya saka da alheri, doctor. Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, insha Allah za mu sake neman ku gobe don mu sake jin bayanin abin da ke tafiya.
To ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suna nan suna ta iya bakin ƙoƙarinsu, su ma suna aiki ne cikin mawuyacin hali, domin ita hukumar ƙasar azzaluma ta yi wannan zalunci, tana neman ta rufe, domin muna da tabbacin sun kwashi gawawwaki, sun je sun gina manya-manyan kaburbura wurare uku, suka jibge su, suka rufe cikin sirri.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Mu alhali sun hana mu gawawwakin mutanen da suka karkashe, balantana mu masu zana'iza yadda addinin musulunci ya tanada.
Mm. Haka. Haka ne. To, ba mu sani ba, doctor, ko kana da wani ƙarin bayani da za ka ƙara mana kafin mu sallama da kai?
Takaice halin da muka tsinci kawo kanmu yanzu kenan a ciki. Babu sassauci, ita azzaluman hukuma babu wani abun da ta faɗi dalilai da ya sa suka ɗauki wannan mummunan mataki, face cewa suna kame-kame, cewa ko su ce an tare hanya ko wani abu dai makamancin wannan.
Mm. Mm.
To mu abun da za mu ce shine cewa in wannan ne ma ai kamata ya yi a ce sun ɗauki mataki na hankali, tunda idan mutum ana zargin ya yi laifi akan kama shi ne a kai shi kotu a tabbatar da laifinsa kafin a hukunta shi.
Haka. Mm. Mm. A kai shi ga hukuma. Haka.
Amma ba akan ɗauki doka ba ne amma doka karan tsaye haka kawai a yanda aka yi mana.
Mm. Mm.
Shi yasa muke gani kamar wannan dama shiryayyen abu ne, domin cikin shekaru 2 ɗin nan ana ta neman halaka malaminmu.
Eh.
In ba a manta ba, har shekaran da ta wuce sai da muka yi wani gangami na ba mu yarda da neman kashe malaminmu ba, bayan sun halaka yaran da uku a wancan karo din.
Mm. Haka.
Kuma a lokacin ba abin da hukuma ta yi. Haka ma wannan karo din sai suka ga cewa to dama ta samu da za su ɗau matakin hauka, wanda ko shi ɗin suka aiwatar yanzu haka.
Mm. Mm. Haka ne. To, shi kenan. Lallai mun gode da wannan bayanai, doctor. Kuma muna sa rai, muna fatan za ka sake dawowa a filin namu ko da zuwa gobe ne don mu sake jin halin da ake ciki a Najeriya game da wannan ta'addanci da wannan gwamnati ta aikata. Ƙwarai da gaske. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.